Na takariri ai ba shi ya kamata abu ba, wanda shi ma sai an shiryar da shi. Wa tawbikin, da kuma urstawa, ai al-awwal a haqqu, na farkon wannan shine yafi, wato biyayya ga Allah ita ce tafi. Wa malakum kaifa tahkumuna, yaya ba za ku iya yin hukunci ba? Hadal hukm al-fasid, wato yadda kuke yin hukunci. Kaifa fa malakum, me a gare ku? Kaifa tahkumuna, ya kuke yin hukunci? Hadal hukm al-fasid, wannan hukunci wanda yake batacce, min ittiba'i ma la yahaqqu ittiba'uhu, wato bibiyar wanda bai kamata ma a bi shi ba.
وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا.
وما يتبع
إن الله عليم بما يفعلون.
Wa ma yattabi'u aktsaruhum, kuma yawa yawan su ba sa bin a kowa fi ibadatul asnami, a cikin wato bautar gunki da suke, illa zannan, sai dai kawai dan zato. Wato ba sa yin ibada akan kome sai a bisa zato. Haisu qalladu fihi aba'ahum, yayin da suke koyi da iyayensu. Inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Allah ta'ala yake cewa lalle wato zato la yughni min al-haqqi shay'a, baya iya wadatar da komai a cikin gaskiya. Fi ma al-matlubu minhu al-ilm, wato cikin abin da ake nema a cikin sa shine sani. Inna Allaha alimun bima yaf'alun, Allah shine masani da abin da suke aikatawa. Fa yujazihim alaihi, zai saka musu akai. Na'am.
وما كان هذا القرآن أن يفتري من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Wa ma kana hadha alqur'anu an yuftara, wannan alqur'ani bai zama abin da za a iya kirkirarsa ba. Ai da za a iya kirkirarsa wani zai iya yi. To an ba da wato shela na wanda za su iya su yi, sun kasa. Ai iftira'un min dunillah, wato a kirkire shi wato daga wani Allah, ai gairuhu, waninsa. Walakin unzila, shi alqur'ani an saukar da shi ne tasdiqan ladhi bayna yadayhi, yana gaskata abin da yake gaba gare shi, min alkutubi, na daga littattafai, wato su ne at-taura da Linjila da zabura da suhuf Ibrahim wa Musa da suka rigaye shi, wa tafsilil kitabi, da kuma rarrabewa littafi, tabyinu ma katabahu Allahu min al-ahkami, wato ya bayyanar da abin da Allah ya rubuta na daga hukunce hukunce, wa gairi hada waninta, la raiba fihi, babu shakku babu kokonto a cikin sa, min rabbil alamin, daga ubangijin talikai Qur'ani yake.
أم يقولون افتريه قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
To wannan muta'alliqun bi tasdiq, abin da ya zata a tasdiqu ɗin nan abi anzala al-mahzufu shine min rabbil alamin. Wa quri'a bi rafa'in tasdiq, wato an karanta shi har yanzu tasdiqu alladhi bayna yadayhi, ba tasdiqa kamar yadda yake a nan ba. Wa tafsilu bi taqdiri huwa, yawa a tafsilun kuma wato akwai takdirin huwa tafsilul kitabi, shine yake rarrabewa abin da yake cikin littafi min al ahkami, na daga hukunce hukunce. Na'am. Am yaqulu naftarahu.
Na'am.
Na'am.
Karanta.
Am yaqulu naftarahu, to a bal yaquluna ne, an bi ma'ana bal ce. Yaqulu naftarahu, suna cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine ya kirkire shi. Ikhtalaqahu Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam. Qul fa'tu bi suratin mislihi, shine sai Allah yake cewa to ku zo da sura kwatankwacin sa, fil fasaha, a cikin fasaha, wal balaga, da cikin wato tsarin magana. Wato ita shi al'amarin Alkur'ani, su Larabawa masu tinƙaho ne da balaga da fasaha. Ko da ke fasaha wani yanki ne a cikin balaga. To tunda suna tinƙaho da wannan, su zo da sura ma wanda ta ƙunshi irin wannan dabarun nasu da wannan hikimomin nasu da wannan hazaƙar tasu ta bayani, ta zama kuma kamar Ƙur'ani. Ala wajhil iftira'i, a bisa fuskar ƙirƙira, su ma su ƙirƙira. Fa innakum arabun fusaha mithli, ya ce ai ku Larabawa ne fasihai masu fasaha, misli, kamata. Wadu'u Man istata'tum min dunillah, sannan ku kira lil i'anati alaihi, domin taimako akan wannan kirkira taku, duk wanda za ku iya daga koma bayan Allah, ai gairihi, waninsa. In kuntum sadiqina, in ku masu gaskiya ne, fi annahu iftira'un, akan cewa shi Qur'ani kirkirarsa akai. Falam yaqdiru ala zalika, ba su sami ikon yin haka ba. Qala ta'ala, sai Allah ya ce:
بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تاويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
Bal kazzabu bima lam yuhidu bi ilmihi, wato dai sun ƙaryata abin da ba su kewaye sani da shi ba. Ai alqur'ani shine qur'ani. Walam yatadabbaruhu, ba su bibiye shi ba. Walamma ya'tihim ta'wiluhu, ai har yanzu tawilinsa bai zo musu ba. Ai lam ya'tihim tawiluhu aqibata ma fihi min alwa'idi, wato tawilin fassararsa shine aukuwar irin abubuwan da aka faɗa na narko. Kazalika, to wancanan ka at-takzibu, ƙaryar da suka yi, irin ƙaryar da suka yi, kazzaba alladhina min qablihim, waɗanda suke gaba gare su ma shine suka yi ƙarya, suka ƙaryata rusulahum, manzanninsu. Fanzur kaifa kana aqibatu zalimin, kaga ka duba kai gani, ka duba ka gani yadda aqiba, ƙarshen al'amarin wanda suke azzalumai ya kasance. Wato aqibar waɗanda suke azzalumai su ne waɗanda aka aiko musu manzanni suka ƙaryata. Shine malam ya ce bi takzibir rusul, da ƙaryata manzanni da suka yi, ai akhir amrihim, ya ƙarshen al'amarin su ya zama, min halaki, na daga halaka. Wa kadhalika nahliku haula'i, da haka za mu halakar da waɗannan su ma. Na'am.
ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين.
Wa minhum, daga cikin mutanen Makka, ay ahlu Makka, man yu'minu bihi, akwai wanda ya yi imani da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, li'ilmi Allah zalika minhu, da dan sanin da Allah ya akan haka. Wa minhum man la yu'minu bihi, akwai wanda kuma ba zai yi imani da shi ba abadan, har abada. Wa rabbuka alamu bil mufsidina, Allah ubangijinka shine mafi sani, shine masani, alamu masani ne, bil mufsidina, da wanda suke mabarnata. Tahdidul lahum, wato wannan kuma tsoratarwa ce a gare su.
وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون.
Wa in kazzabuka, idan suka ƙaryata ka, fa qul lahum, kace da su, li amali, aiki na yana gare ni, walakum amalukum, kuma aikin ku yana gare ku. Ai li kullin jaza'u amalihi, ga kowa akwai sakamakon aikinsa. Antum bari'una mimma a'malu, ku kun barranta daga irin abin da nake aikata, wa ana bari'un mimma ta'maluna, ni ma na barranta daga abin da kuke aikatawa. Wa hadha mansukhun bi ayati sayf, mala ya ce an shafe wannan hukuncin wannan aya da wato ayar da take magana akan yaƙi, inna Allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. To wannan ta shafe hukuncin wannan aya na bar na ba ruwana da ku kenan, kuma ba ruwanku da ni. Dama shi nuskha ba wai shafewa ayar ake ba wani lokacin. Dama wani lokacin akwai nuskhul hukmi wa baqa'ur rasmi da kuma nuskhul rasmi wa baqa'ul hukmi. Wato ana shafewa zanen aya, ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. Wato duk abin da aka shafe na aya, to akan kawo wanda ta zama mafi alkhairi ko kuma wanda take kwatankwacinta. To wannan shine abin da yake ya shafi rasamu kenan na zane. Akwai kuma wanda hukuncin yana nan, kamar yadda aka ruwaito daga Sayyidina Umar yana cewa sun karanta a Qur'ani, ash-shaykhu wash-shaykhatu in zanaya rujima. Ash-shaykhu wash-shaykhatu in zanaya rujima, wato da tsoho da tsohuwa idan suka yi zina sai rujima, sai a jefe su. To amma a rubuce a Qur'ani babu ta, amma hukuncin yana na rajamu. A hadisai za a gan shi gashi. Saboda haka wannan shine misali na wato nuskur rasmi wa baqa'ul hukmi. To shi kuma a Qur'ani Duk abin da aka gani na shafewa ayoyi, to dalilai ne na tadarruji na tafiyar saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Ita ce Allah subhanahu wa ta'ala yake a ainihin imtihani a cikinta, yake sakowa wannan canje-canje. Shi ma imtihani ne ga waɗanda suke ganin ai tunda ana canja ma akwai matsala kenan. To Allah subhanahu wa ta'ala kuma shi ya zaɓi abin da zai faɗa. Shi kuma yake kawowa abubuwan daki-daki a kuma lokacin da kamata, ba kamar yanda sauran littattafan kamar Attaura aka saukar da su jumla ɗaya ba. Shi Alƙur'ani ana saukar da shi ne daki-daki, daki-daki a cikin shekara 23 aka yi ana saukar da shi. Sai abu ya faru a wani lokacin sai ka ga aya ta sauka a kansa, ko kuma abin da ake jira sai ga aya ta sauka a kansa. To wannan shine abin da ya shafi shafewa hukuncin ita wato wannan aya. Na'am. Wa minhum.
ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون.
Wa minhum man yastami'una ilayk, a cikin su akwai wanda yake shauraron ka, idza qara'ta alqur'ana, in ka karanta alqur'ani. Afa anta tusmi'u summa, to shin yanzu kai zaka ji yadda wanda yake kurma? Shabbahum bihim fi adam al-intifa'i bima yutla alaihi. Ya kwatanta su da kurame saboda rashin amfana daga abin da ake karanta shi a gare su. In sun ji ma kaman ba su ji ba. Walau kanu, da sun kasance, ma'a samami, tare da kurunta, la ya'qilun, ay walau kanu, ko da sun kasance, ma'a samami, wato tare da kuruntar wannan, la yaqiluna, kuma ba sa hankalta, ay yatadabbaruna, ba sa bibiyar wato ayoyin Alqur'ani. Wato shin zaka ji yadda kurame ko da sun zama ba sa hankalta? Ai kaga ba za ka ji yadda su ba. Eh, na'am.
ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون.
Wa minhum man yanzuru ilayk, a cikin su akwai wanda yake duba a gare ka. Afa anta tahdil ummi, yanzu shin kai zaka shiryar da makafi, walau kanu la yubsiruna, ko da ba sa gani? Shabbahum bihim, su ma Allah ya siffata su da makafi, wato fi adamul ihtida'i, a cikin rashin shiriya. Bal a'zamu, sun ma fi wato makafi. Fa innaha la ta'mal absaru. Su wato maganai ba su suke ainihin wato makancewa ba, walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Amma zukata da suke cikin kiraza, a ko da ke na karanta abin da walakin na dan kawo da gani ko?
ولو كانوا
Yawa, na'am. Walakin ta'mal qulubul lati fi sudur, a lalle zukata da suke cikin kiraza su ne suke makancewa. Na'am, inna Allah.
إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون.
Inna Allah la yazlimu nasa shay'a, Allah ta'ala baya zaluntar mutane komai. Walakin nan nasa anfusahum yadhlimun, amma mutane suna zaluntar kawo kansu ne wajen kin bin shiriyar da ya aiko annabawa da ita. Na'am.
ويوم نحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين.
Na'am. Wa yawma nahshuruhum, yayin da ya ranar da za mu taro su, ka an aika annahum lam yalbasu, akai ka ce su ba su ma zauna ba fi duniya, a duniya, aw qubur, ko kabari, illa sa'atan min nahar, sai wata sa'a kawai ta wuni, li hauli ma ra'aw, saboda tsoron abin da suka gani. Wa jumlatu tashbihi halun min ad-damir, amma jumlar da aka yi tashbihin nan da ita wato hali ne na damirin. Ka annahum lam yalbasu din wannan, ai su waɗanda ake magana a kansu, waɗanda aka taro su din ne. Ya ta'arafuna bainahum, za su san juna a tsakaninsu. Ya'rifu ba'dhum ba'dan, waɗan sharan za su san share, idza bu'isu, idan an tashe su. Summa yanqati'u at-ta'arufu li shiddati al-ahwal, sannan sanayyar ma sai ta yanke saboda tsorace-tsoracen ranar tashin kiyama. Wal jumlatu halun muqaddara, ta jumlar wannan hali ne wanda ake kaddarawa, aw muta'alliqu zarfi, ko kuma ya ta'allaka da zarafi. Kad khasira alladhina kazzabu bi liqa'i llahi, Lalle waɗannan da suka ƙaryata wato haɗuwa da Allah, bil ba'si, a tashi a kabari, to wannan sun yi hasara. Wa ma kanu muhtadina, kuma wancananka ba za su zama cewa ba su kasance masu shirya ba dama.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون.
Na'am, wa imma fihi idgamun nun in ash-shartiyya fi ma al-mazida. Wa in nuriyannaka kenan. Ma din mazida ce a ainihin fassarar, wato idan muka ganar maka ba'd allazina na'iduhum, wato wani share na abin da muka tanadar musu, bihi min al'azabi, na daga azaba, fi hayatika, a cikin rayuwarka. Wa jawabu sharti mahzufun, to jawabin wannan sharaɗin mahzufun, an shafe shi. Ai fa zaka, to shine wancananka, auna tawaffayannaka, ko kuma mu ɗauki rayuwarka, qabla ta'zibihim, kafin mu azabtar da su. Fa ilaina marji'uhum, makomarsu tana wajen mu. Summa Allahu shahidun, sannan Ubangiji subhanahu wata'ala shahidun, wato mahalarci ne, muttalibin, yana tsinkaya, alama ya fa'aluna, akan duk abin da suke aikatawa, min takzibihim, na daga karyatawa tasu, wa kufrihim, da kafircinsu. Wa yu'adhibuhum ashadda al'azabi, kuma zai azabtar da su azaba wanda take mai tsanani. Allah ya kiyashe mu.
ولكل أمة رسول فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Wa likulli ummatin min al'umami, kuma daga kowace al'umma daga al'ummu, rasulun, akwai manzo. Fa idza jaa rasuluhum, idan manzon su ya zo, ilaihim, zuwa gare su, a fakazzabu, suka karyata shi, qudiya bainahum bil qisti, sai ayi hukunci a tsakanin su da adalci, shine bil adli. Fa yu'azzabuna, sai a azabtar da su. Wa yunjar rasulu, sai a tsayar da shi manzan, wa man saddaqahu, da wanda ya gaskata shi. Wa hum la yuzlamuna, su kuma ba za a zalunce su ba, bi ta'zibihim bi ghairi jurmin, ba za a azabtar da su ba tare da laifi ba. Fa kadhalika naf'alu bi ha'ula'i, haka za mu aikata da waɗannan. Allah subhanahu wata'ala wa ta'ala yana cewa: laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an u'budu Allah wa ijtanibu at-taghut wa minhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhi ad-dalala. Wato a cikin kowace al'umma Allah ya aiko manzo, an u'budu Allah, a bautawa Allah, wastanibu at-taghut, a nisanci bautar gumaka. Wa minhum man hada Allah, a ciki akwai waɗanda Allah ya shirya. Wa minhum man haqqat alaihi ad-dalala, a ciki kuma akwai wanda wato ainihin bata ya tabbata a gare shi. Shine Allah yake cewa: fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin. Bi tafiya a ban kasa ku ga menene ya zama sakamakon waɗanda suke karyata waɗannan manzanni. To shine wannan ayar Allah subhanahu wataala yake faɗan cewa an yi hukunci a tsakaninsu ne bil qist, da adalci. Na'am.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Wa yaquluna, suke cewa, mata hadhal wa'du, yaushe ne wannan alƙawari, lil azabi, na azaba, in kuntum sadiqin, in ku masu gaskiya ne, fihi, a cikin sa. Qul la amliku li nafsi darra.
قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله لكل أمة أجل إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Taqdimun. Qul la amliku li nafsi darran wala naf'a, kace da su ni ban mallaki darran, wata cuta ba, adfa'uhu, da zan ije, wala naf'an, ko kuma wani amfani, ajlubuhu, da zan jawo shi ba, li nafsi, ga kaina, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so, an ya qadira li, ya ainihin kaddara min, alaihi, a kansa. Fa kaifa amliku lakum hulul al'azabi, ya zan yi na mallaki saukar azaba a gare ku? Li kulli ummatin ajalun, kowace al'umma tana da lokaci, mudda ma'luma li halaki, wato wani lokaci da aka sani wanda za a halakar da su. Za ja ajaluhum, idan ƙarshen nasu ya zo, fala yasta'khiruna sa'atan, ba za a jinkirta musu daidai da sa'a ɗaya ba, ya ta'akharuna anhu, da za a jinkirta musu akai. Wala yastaqdimuna, kuma ba za a ainihin gabatar musu da lokacin ba, ya taqaddamuna alaihi, wato a gabatar da shi kafin ya kai lokacin. Saboda haka tunda ba za a gabatar ba, ba za a yi musu ita yanzu ba. Kuma tunda ba za a jinkirtar ba, lokacin yayi babu wani zancen jinkiri, tafiya za su. Na'am.
قل أرأيتم إن أتيكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون.
Qul ara'aytum, shin kuna gani ne? Akhbiruni, ku bani labari. In atakum azabuhu, idan azabar Allah ta zo muku, bayatan daddare shine laila, au naharan ko da rana, ma za yasta'jilu minhu, to wani abu ne yake gaggawa a cikinsa na al'azaba? Menene abun gaggawa a ciki? Ma za yasta'jilu minhu al-mujrimuna, menene waɗannan mujrimai mushrikai suke gaggawarsa na azaba? Fihi wada zahiri mawdi' al-mudmari, an sa wato suna zahiri a wurin da yake na lamiri ne. Wa jumlatul istihami jawabin shar'i, kuma jumlar wannan ta istifhami da aka ce ma za yasta'jilu minhu al-mujrimuna, to jawabin shar'i ne. Ka kaulika, kamar faɗinka, idza ataituka ma za tu'dini, idan na zo maka me zaka bani? Wal muradu bihi at-tahwilu, amma muradin shi wannan istifhami at-tahwilu, tsoratarwa ne. Ai ma a'azama ma ista'jaluhu, ai al'ajabin abin da yasa girman abin da suke gaggawarsa na azabar wannan. Allah ya kiyashe mu.
آمين. أثم إذا ما وقع آمنتم به آلآن وقد كنتم به تستعجلون.
A thumma idza ma waqa'a, shin a wancananka idan ya auku, halla bikum, ya sauka a gare ku, amantum, za ku yi imani yayin da azabar ta sauka a wurin, a yayin da ta sauka din wannan shine a samma din wannan, a yayin da azabar ta sauka, shin za ku yi imani ne da Allah, aula azaba inda nuzuli, ko kuma da azabar za ku yi imani yayin saƙwarsa? Wal hamzatu li inkari ta'khir, ita wannan alhamza ta inkarin jinkiri ce. Wala yuqbalu minkum, ba za a karɓa ba daga gare ku. Wa yuqalu lakum, za a ce da ku, al'ana, shin yanzu ne, tu'minuna, za ku yi imani? Wa kad kuntum bihi tastajiluna, da ku kun kasance kuna gaggawa ma kuna cewa ina ma azabar take, ai istihza'an, dan izgili.
ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما
kuntum taksibun. Summa qila lil ladina zalamu dhuqu azabal khuldi, sannan za a ce da waɗanda suka yi zalunci, ku ɗanɗana azabar wannan ta dawwama, ai allazi takhluduna fihi, wanda za ku dawwama a ciki. Hal ai ma tujzauna, wato ba komai za a saka muku ba, illa bima kuntum taksibuna, illa jaza'a, sai sakamakon abin da kuka kasance kuna aikatawa.
ويستنبئونك أحق هو قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين.
Wa yastanbi'unaka, kuma suna neman labari a wurinka, yastakbirunaka, a haqqu huwa, shin abin da kake yi mana alƙawarin gaskiya ne? Ai ma wa'adtana min al'azabi wal ba'si, na azaba da tashi a kabari. Qul i, ka ce musu na'am, haka ne. Wa rabbi, na rantse da ubangiji na, innahu lahaq, wallahi gaskiya ne. Wa ma antum bi mu'jizina, kuma ku ba masu tserewa ba ne, bi fa'itina al'azaba, ba za ku iya tserewa azaba ba. Na'am.
ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Na'am. Walau anna li kulli nafsin zalamat ma fil ardi, da zai zama gadu wata rai da ta zalunci kanta, kafar ta kafirci, ma fil ardi, abin da yake ban ƙasa gaba ɗaya nata ne, jami'an gaba ɗaya, min al amwal, na daga dukiya, laftadat bihi, da ta nemi fansar kanta da shi, min al azabi yawm al qiyama, daga wannan azaba ta ranar tashin kiyama. Wa asarrun nadamata, sai suke ɓoyewa nadama, ala tarkil imani, a bisa ainihin barin imani, lamma ra'ul azaba, ma yayin da kuma suka ga azaba ne, ai akhfaha ru'asa'uhum, wato shugabanninsu sai suke ɓoyewa da dama, an du'afa'i, ga wanda suke wato raunanan cikin su, allazina adalluhum makhafatan ta'yir, waɗanda suka batar da su, su kuma saboda tsoron kar a tozarta su. Wa qudiya bainahum, kuma aka yi hukunci tsakanin su, bainal khalaiqi, tsakanin halittu gaba ɗaya, bil qisti, da adalci, bil adli, wa hum la yuzlamuna shay'an, su kuma ba za a zalunce su da komai ba. Na'am.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Na'am. Ala inna lillahi ma fis samawati wal ardi. A'aha, wato ga Allah ne fa, lalle yana ga Allah duk abin da yake sammai da ƙasai.
Na'am.
Ala inna wa'adallahi, ya ce a'aha, wato tambihi ne duk gaba ɗaya.
Na'am.
Kaga alƙawarin Allah bil ba'si, da tayarwa a kabari, wal jaza'i, da sakamako, haƙƙun, gaskiya ne, sabitun, tabbatacce. Walakin na aktharahum, amma mafiya yawan su, ai annasu, mutane, la ya'lamuna zalika, ba san wannan ba.
هو يحيي ويميت وإليه ترجعون.
Huwa yuhyi, Allah shine mai rayawa, wa yumitu, kuma shine mai kashewa, wa ilaihi turja'una, kuma gare shi za ku koma gaba ɗaya, bil akhirati, a lahira, wa yujazikum bi a'malikum, wato sai ya saka muku da ayyukan naku. Na'am.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ai wato ahlu Makka, mutanen Makka a wancan lokacin, a wannan lokacin kuma gaba ɗaya mutane.
Na'am.
Qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum, lalle wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku. Kitabun fihi ma lakum wa ma alaikum, littafi ne wanda duk abin da yake kanku da wanda yake gare ku yana cikin sa. Wa huwa alquran, shine Qur'ani. Wa shifa'un, kuma ya zo muku har yanzu, abin da ya zo muku din har yanzu akwai shifa'un, waraka, dawa'un, magani, lima fi suduri, da abin da yake cikin zuciya, min al aqaid al fasida, da aqidodi wanda suke batattu, wa shukuki, da shakkoki, wa hudan, da kuma shiriya, min ad-dalali, daga bata, wa rahmatan, da kuma rahama, lil mu'minina, ga wanda suka yi imani bihi, da shi.
Na'am. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Qul bi fadlillahi, ka ce masa da rahama da falala Allah, shine malam ya ce al-islam, musulunci, wa bi rahmatihi, kuma da rahmarsa, wanda shine alqur'ani, fa bizalika, da wancananka, al-fadlu war rahmatu, falyafrahu, su farin ciki, huwa khairun mimma yajma'una, ya fi duk abin da suke tarawa, min ad-dunya, daga na duniya. Bil ya'i shine yajma'una, watta'i kuma tajma'una. To wannan aya a tafsirin wannan aya a cikin tafsir Ibn Abbas ya ce qul bi fadlillahi, kace musu da falalar Allah. Sai ya ce falalar Allah al-ilmu ne, ilimi ne. Dalilinsa kuwa shine faɗin Allah da yake cewa wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima.
Na'am.
Wato Allah ya sanar da kai abin da baka sani ba, kuma sannan wato falalar Allah ta zama mai girma a gare ka. Sannan ya ce wa bi rahmatihi, kuma ku yi farin ciki har yanzu da rahmarsa. Ya ce rahmatuhu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ya ce rahmarsa shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma dalilinsa shine wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga dukkan talikai. Saboda haka da farin ciki akan samun ilimi ko farin ciki akan samun Qur'ani, kamar yadda ake walimomi na Qur'ani, ko sai a shirya walima a ce wane da wane sun haddace ko sun sauke Alqur'ani, duk a yi farin ciki, a yi abinci, a yi ado, a yi taro, duk gaba ɗaya domin farin ciki. Kaga wannan abin idan an tafi akan itibarin abin da wannan aya take nunawa, wal itibaru bi umumin lafazi wa laysa bi sababin nuzuli.
Na'am.
Wato ana lura ne da abin da lafazin aya yake nunawa, ba da sababin nuzulin saƙonta ba. To zaka ga cewa kaga wannan taro yana ƙarƙashin wannan aya kenan. Taron walimar saƙon Qur'ani ta shiga ciki, taron walimar saƙon karatun ilimi ta shiga ciki, haka zalika taro domin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya shiga ciki, murna da samuwarsa ta shiga ciki, murna da a ainihin haihuwarsa ta shiga ciki. Duk wannan yana cikin wannan aya. A arwaici hadisi daga Sa'id dan Jubair yake cewa, afwan, na dan kau da gani. Wato wannan ita wannan fadlullahi din da rahmatuhu din, wato lalle malamai sun yi maganganu ne akai da yawa.
Na'am.
Wannan maganar da aka yi ta Alqur'ani, An samo ta ne daga Abu Sa'id al-Khudri, kuma shine har yanzu aka yi magana da rahama cewa ita ce addinin musulunci. Kuma an samu wata ma'anar ma daga wajen Al-Hasan wa Dhahhak wa Mujahid da Qatada, sun ce ai wato fadlullahi shine al-iman, wa rahmatuhu kuma suka ce al-Qur'an. Saboda haka malamai sun tafi matafiya ba ɗaya ba akan wannan aya. Wannan kuma abin da ya sa aka tafi matafiya da yawa a kai shine irin abin da ake cewa aya wanda take zanniyatud dilala. Zanniyatud dilala, wato dalilin da yasa aka faɗi ayar, kowa zai yi ijtihadi ne a iya ƙoƙarinsa ya gano ma'ana. Amma wacce ma'anar da muka faɗa ta farko, ta fadlullahi al-ilmu da ta rahmatuhu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, tana magana ne akan fassara Qur'ani da Qur'ani. Ita zanniyatul dilala ma ana fassara ayar wani lokacin da wasu ayoyi na Alqur'ani, wani lokacin kuma da aqwalus sahaba, kamar yadda waɗannan sahaban suka ɗauko wannan magana da wasu daga cikin tabi'ai, kamar Malam Dahak da Mujahid da Qatada, duk malamai ne na tabi'ai. Abu Sa'id al-Khudri da Abdullahi dan Abbas su kuma sahabbai ne. To saboda haka duk waɗannan maganganun su ana itibarin su a wajen fassara irin waɗannan ayoyi. Amma dama take yanke idan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine ya fassara aya da kansa, to sannan ne wannan aya ta zama wato matafiyarta babu wani wanda zai ja da wannan fassarar, babu wanda zai kauce daga kan wannan fassarar. A'a, za a tafi ne a dora akan irin abin da aka fahimta a cikin maganarsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
قل رأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون.
Na'am, qul ara'aytum, shin kuna gani, akbiru ne ku bani labari, ma anzalallahu, abin da Allah ya saukar, khalaqa lakum min rizqin, abin da ya halitta a gare ku na daga arziki, waja'altum minhu haraman wa halalan, kuka ringa sanya halal da haram, ba shi ya halatta muku ba shi ya haramta muku ba, kal bahira was sa'iba wal maita, wato da bahira din wannan raƙuman da suke warewa, ce wannan bahira ne, wannan sa'iba ne, saboda haka wannan mai ɗaukan kaya ce, wannan ba za a ci ba, wannan ajiye ta za a yi kawai, wal maitatu da mushe. To waye ya halatta muku, waye ya haramta muku? Sun halatta wa kansu cin mushe. Qul Allahu azina lakum, shin Allah ne ya muku izini? Yace ku sa waccan ita ce sauradawa, waccan ita ce mai ɗaukan kaya, waccan ita ce kaza. Shin Allah ne ya muku izini ku yi wannan? Fi zalika bit tahlil wat tahrim, wato da halattawa da haramtawa din. La, Allah bai ce ya halatta muku wancan ya haramta muku wancan ba, ko kuka halatta wa kanku. Am ala Allah taftarun, ko kuma bal, ya ce bal ala Allah taftarun, ku dai kuna kirkirar ƙarya ne kawai ga Allah. An bi ma'ana bal kenan wannan. Takzibuna, kuna ƙarya, bi nisbati zalika ilaihi, da ainihin danganta wannan ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون.
Wa ma dhannu alladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba, menene zaton waɗannan da suke kirkirar ƙarya su danganta ta ga Allah? Ai ayyu shay'in dhannuhum bihi yawm al-qiyamah, menene zaton su ga Allah ranar tashin kiyama? Yahsabuna annahu la yu'aqibuhum, shin suna tsammanin Allah ba zai musu akuba ba akan wannan kirkirar ƙarya? La, wannan abu ba haka ba ne. Inna Allah lazu fadlin ala nas, Allah mai yawan falala ne, mai ma'abucin falala ne ga mutane, bi imhalihim, da yi musu wato talala, wal in'ama alaihim, da kuma yi musu ni'ima, walakinna aktharahum la yashkurun, kuma da yawa yawan mutane ba sa godiya ga Allah akan wannan ni'ima. Na'am.
وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا
في kitabin mubin. To irin wannan ayoyi ma tasliya ne ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wato rarrashi ne a gare shi. Allah ta'ala yake cewa wa ma takunu fi sha'ani ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba za ka zama a cikin wani al'amari ba, sha'ani, wa ma tatlu minhu min qur'ani, kuma ba za ka karanto ai mina sha'ani daga wani sha'ani ba, a aula min qur'anin, daga wani abin da ya shafi qur'ani, anzalahu alayka, da Allah ya sakwar a gare ka, wala ta'lamuna, kuma ba za ku san wani, wala ta'maluna, kuma ba za ku yi wani aiki ba. Khatabahu wa ummatahu, wato yana magana da ma'aiki ne, yana magana kuma da al'ummarsa. Shine al-khitabu bin nabi wal muradu ummatuhu, ko kuma a nan da ya zo da sigar jami'i. Kaga da ya zo da ainihin sigar mufradi, wa ma takunu wa ma tatlu, amma sai ya ce wala ta'maluna, yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam da al'ummarsa gaba ɗaya. Ba za ku yi wani aiki ba, min amalin, na daga wani aiki, illa kunna alaikum shuhudan, sai mun zama mahalarta a tare da ku, ruqaba, a masu lura da ku, istufiduna, yayin da kuke tafiya, wato ta'khuzuna fihi, yayin da kuke tafiya a ko kuke riko a cikin sa, ai al'amilu, wanda yake a cikin wannan mai aikin. Wa ma ya'zubu, kuma babu wani abu da yake buya, ya gibu kenan, an rabbika, daga ubangijinka, min misqali zarratin, wato daga daidai ƙwayar komayya. Misqalin zarra ana siffata shi da ƙwayar komayya, ƙwayar zarra. Asgar namlatin, malam ya ce ita ce mafi ƙanƙantar ƙwaro da aka sani, fil ardi, a ban ƙasa, wala fis sama'i, ko a cikin sammai, wala asgar min zalika, kai ko ma abin da bai kai wannan ba. Zuba ana cewa shi kansa microscope shi ma ƙarfi ƙarfi ne ba, akwai electron microscope yanzu, watakila ma an wuce waɗannan, daga simple microscope zuwa electron microscope, wanda saboda abubuwan da ba za a iya ganin su ba sai an yi amfani da irin waɗannan abubuwa na na'urori masu ƙarfin gaske. To Allah ya ce wala asgar min zalika, ko abin da bai kai wannan kankanta ba, illa fi kitabin mubin.
ولا أكبر.
Sai ko wala akbara, haka na ko wanda ya fi wannan girma, illa fi kitabin mubin, sai dai yana nan a cikin littafin nan mabayyani, shine Lauhul Mahfuz. Saboda haka duk abin da ake yi a cikin rayuwa rubutacce ne a Lauhul Mahfuz.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ala, Allah ya ce a aha, tambihi ce inna, kuma ya sake taukidi, auliya Allahi, waliyan Allah, la khawfun alaihim, babu tsoro a gare su, wala hum yahzanuna, kuma ba za su yi bakin ciki ba, fil akhirati, a lahira. To wannan waliyai na Allah, mutane suna ta magana a ce menene ne waliyi, kai ma waliyi ne, ni ma waliyi ne, haka wasu ke faɗa. Amma gaskiya da ayoyin waɗannan da kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun markar da mu akan waye wali. Shine ya zo a ruwayar Sa'id bin Jubair anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam su'ila man awliya'ullah. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam su waye waliyan Allah. Faqala allazina yuzkaru Allah bi ru'yatihim. Yace su ne waɗanda idan an gansu sai a tuna Allah. Idan an gansu sai a tuna Allah, ko dai tunawa ce a zahiri ko tunawa ce a baɗini, a zuciya. Wadda kawai da an gansu to za a tuna Allah. To wannan shine abin da shi Sa'id dan Jubair ya ruwaita, dake tabi'i ne. Wa qala Umar ibn al-Khattab, kuma Umar dan Khattab ya ce fi hadhihi al-aya, a cikin wannan aya, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na tambayi Annabi sallallahu alaihi, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, yana cewa, inna min ibadillahi ibadan, daga cikin bayan Allah akwai wasu bayi, ma hum bi anbiya, su ba annabawa ba ne, Wala shuhada, su ba ainihin masu mutuwar shahada ba ne. Taghbituhumul anbiya wa shuhada, da annabawa da masu mutuwar shahada za su yi burin matsayinsu yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama. Wannan fa ba ni na faɗa ba, ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam yake faɗan wannan. Limakanihim min Allah ta'ala, saboda matsayinsu a wajen Allah ta'ala. Ila sai aka ce, ya Rasulullah, ya Rasulullah, khabbirna man hum, ba mu labarin su suwaye, wa ma a'maluhum, kuma menene aikin su, fala'allana nuhibbuhum, wataƙila mu ma so su. Su abin da ma sahabbai suke nema, su sa so waliyan ba. Saboda haka soyayyar waliyai wannan aiki ne na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai ya ce, hum qaumun, su mutane ne, tahabbu fillahi, sun yi soyayyar junansu a cikin al'amarin Allah. Ala ghairi arhamin bainahum, babu wata alaƙa ta dangantakar zumunci na jini a tsakaninsu. Babu dangantakar zumuncin jini, wala amwal ya ta'aqauna biha, babu wata dukiya da ita suke samu ita ta haɗa su. Fa wallahi, ya ce na rantse da Allah, inna wujuhahum lanur, ya ce wallahi fuskokinsu haske ne ran tashin kiyama. Wa innahum ala manabir min nur, kuma su ɗin nan lalle su ɗin nan suna kan mumbarori na haske. La yakhafuna idza khafa nasu, ba za su ji tsoro ba ran tashin kiyama yayin da mutane suke jin tsoro. Wala yahzanuna idza hasina nasu, kuma ba za su yi bakin ciki ba yayin da mutane suke bakin ciki. Sannan ya ce sun makara, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya, ya ce ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Lalle waliyan nan na Allah fa babu tsoro a gare su kuma ba za su yi bakin ciki ba. To har yanzu akwai hadisi daga Abu Darda, ya ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam anha, ga wannan aya. Sai ya ce, faqala, sai ya ce, ma sa'alani ahadun anha gairaka gairuka, babu wani wanda ya tambaye ni wato a kan al'amarinsu na lahumul bushra. Mu je gaba.
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Su ne wanda suka yi imani kuma suke tsoron Allah. Wannan ita ce babbar siffarsu, wato bimtisali amrihi wa nahyihi, su ne wanda suke imtisalul awamir wa istinabun nawahi. Kuma wannan shine ma'anar taqwa, aikata abin da Allah ya umarta da hannuwa daga abin da Allah ya hana. Ita ce babbar alama ta waliyin Allah, da imani ingantacce da tsoron Allah. Waɗannan sufofi su ne suka tabbata a Ƙur'ani, kuma Allah yake cewa lahumul bushra.
لهم البشر في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله
ذلك هو الفوز العظيم. Lahumul bushra, suna da bushara, fil hayatid dunya, a cikin rayuwar duniya. Fussirat fi hadisin, an fassara wannan bushra din a cikin hadisi sahahul Hakim, Hakim ya inganta shi, bin ru'yar saliha, wato da ru'ya wanda take mai kyau, ganin abu a mafarki wanda yake zama ingantaccen abu. Yara har rajulu aw turalahu, mutum zai gani ko a gane masa. Shine kuma hadisin da ci kuma Tirmidhi ya ruwaito an Abi Darda da yake cewa sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam anha, na tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam ga wannan bushra, faqala ma sa'alani ahadun anha ghayruka, sai ya ce masa babu wanda ya tambaye ni game da wannan bushra din banda kai, munzu unzilat, tunda aka saukar da wannan aya. Yace hiyar ru'ya salihah, ita ce ru'ya wanda take ta gani, yara har rajulu aw tura lahu, wanda mutum zai gani ko a gane masa. Kuma a hadisin Muslim ya ce innaha juz'un min a 46 juz'an min an-nubuwa, wato yanki ne wato na 1 bisa 46 na annabta. A wani hadisin kuma ya ce wa asdaqukum ru'ya asdaqukum hadisa, wanda ya fi ku kyakkyawan wato mafarki na gaskiya shine ya fi ku faɗan gaskiya.
Saboda haka su ne mutanen da suke irin wannan ganin na abin da yake na gaskiya a mafarkai, kuma har yakan zama kashafi a bayyane. Tunda Sayyidina Umar ya ga kashafi a bayyane lokacin da ya gana hawan ana yaƙi, ya ce ya sariyatul jabalal jabala, sariya kai wajen dutse, kai wajen dutse. Yana Madina, yana cikin mutane. Da ya faɗa saboda ya ga halin da suke ciki. Allah ne ya yaye masa, kuma Allah zai yaye wa mutum ko a mafarki ko a farki. Wannan daidai ne a wurin Allah ya yaye wa mutum. Da Sayyidina Umar bai yi wannan ma sai mu ce a ai sai a mafarki. To Sayyidina Umar ya nuna, yace ya sariyatul jabal al jabal. Da suka dawo Madina sai ake tambayar su, aka ce yaya aka yi kuka tsira ne lokacin da aka kewaye, ake nema a kewaye ku, kuka koma kan yaƙi kuka tsira? Suka ce wani sauti muka ji kamar na Umar yana cewa ya sariyatul jabal al jabala. Yana Madinan yayi magana saboda karama. Suka jiyo ta suna Farisa, ƙasar Nahawand, cikin Iran ne ina ga ta yanzu. Saboda lokacin Farisa akwai Iraki, akwai Iran, akwai wasu yankuna na Turkmenistan, akwai yankunan Azerbaijan, akwai yankuna da yawa daga cikin Rasha ta yanzu, duk Farisa ce. Saboda haka a waɗannan wuraren da aka yi wannan yaƙoƙi kuma suka tsira da wannan sautin saboda an yaye wa Sayyidina Umar. To shi wannan al'amari na waliyai, akwai hadisi wanda hadisi ne kudusi wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa man adali waliyan, ta harshen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Hadisin Abu Hurairah ne, yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah ta'ala qala, Allah ta'ala ya ce man adali waliyan, wanda ya yi min gaba da waliyi, faqad azantuhu bil harbi, lalle na shelanta masa yaki. Wala ya wato yana cewa kuma ban far la ya taqarrabu ilayya abdi, bawa na ba zai kusata gare ni ba, bi afdala min maftarabtuhu alaihi, da mafifici daga abin da na farlanta masa. Wato abin da na farlanta masa shine farko. Saboda haka ba za ka samu waliyi na Allah yana wasa da shari'a ba, ko yana wasa da abin da Allah ya farlanta masa ba. Wala ya taqarrabu ilayya abdi bin nawafil, yace kuma bawa na ba zai kusace ni da nafila ba, hatta uhibbuhu, har sai na so shi. Fa iza ahbabtuhu, idan na so shi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, ni ne nake zama jinsa da yake ji da shi, wa basarahu alladhi yabsuru bihi, da ganinsa da yake gani da shi, wa yadahu allati yabtishu biha, da hannunsa da yake riƙon abu da shi, wa rijlahu allati yamshi biha, kuma da kafarsa da yake tafiya da shi. Wala in sa'alani la utiyannahu, kuma in ya roƙe ni zan bashi. Wa in ista'adani la u'idhannahu, kuma idan ya nemi wato tsari zan tsare shi. Wannan hadisi Bukhari ne ya rawaice shi. Malam Ibn Taymiyya yace babu hadisi wanda ya fi girma akan wannan hadisin wajen faɗan siffar waliyai. Yace innahu ashrafu hadisin fi sifatil awliya, shine mafificin hadisi a wajen siffata waliyai. To hadisai fa akan wannan mukami na waliyai da irin tafiyar da suke suna nan da yawa. A hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa rubba ash'asa akbara madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allah la abarra. Da yawa wanda yake mai duguzuzu suma kuma mai kura-kura, wanda za a rena shi ma a ture shi wajen taron jama'a ma sai a hana shi shigowa ƙofa, ana tutture shi. Yace law aqsama ala Allah, da zai yi rantsuwa ga Allah ya ce wallahi Allah zai yi kaza, la abarrahu, da Allah sai ya kuɓutar da rantsuwarsa. Wannan tana ɗaya daga cikin alamomi na waliyai, wanda in ya rantsa ya ce Allah zai yi abu kuma Allah ya yi. Saboda haka duk wanda yake son ya tabbatar mana shi waliyi ne, ya yi wannan mu gani. Mun ga waɗanda suka yi ba rantsuwa ba ma suka ce Allah zai yi, yayi, wallahi mun gani. To mutumin da zai yi rantsuwa kwa lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wannan abu ya faru.
Akwai Anas bin Nadar, ya zo ya yi rantsuwa gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan yar uwarsa ta karya haƙorin wata. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yi abin nan kisasi kenan, za a ainihin wato karya ita ma haƙorinta. Sai Anas bin Nadar ya ce wallahi Allah ba zai sa a yi wannan abun ba, wato ba za a ainihin karya ba, Allah ba zai bari a karya wannan haƙorin ba. Daga ƙarshen abu sai ya zama diya. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji haka, ya ji sun ce a zo an aiko daga gidan su wannan mata da aka karya haƙori a biya su diya da afuwa. Sai ya ce rubba ash'asa akbar law aqsama ala Allah la abarra. Yace da yawa mai duguzuzu su ma mai kura-kura idan yayi rantsuwa Allah yana kuɓutar da shi. To yana misali da shi Anas bin Nadar, ɗaya daga cikin sahabbai wanda ya yi shahada a Uhud. Shi Anas bin Nadar shine wanda lokacin da ana yaƙin Uhud aka ce aka yaɗa shelan ƙarya cewa an kashe ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wannan maganar da ya ana cewa qutila rasulullah, sai ya ce qumu famutu ala ma mata alaihi rasulullah, inni la ajidu rihal jannati bainahum. Ce ni ina jin kanshin aljanna a tsakanin Uhud. Sun maqatala hatta stushhid, yayi ta yaƙi sai da ya shahada. Shine aka ce an duba an ga sara da suka da kibiya da sukan mashi da sara da takwabi wajen 80 da wani abu a jikinsa, Anas bin Nadar. To shine yana cikin masu irin wannan da ya rantsuwa Allah ya tabbatar da rantsuwa. Kuma lokacin sai Imam Malik ma yana cewa akwai waɗanda suka yi rantsuwa Allah zai tabbatar da rantsuwarsu, amma hadisan su ya ce saboda ba su da kiyayewa dabdi, ba su da kiyayewa mai ƙarfi ta lafazi, ya ce ba ma karɓan hadisi, amma suna da wannan matsayin. Yana ɗaya daga cikin abin da Imam Malik yake aiki da shi a wajen karɓan hadisi. Saboda haka masu gaskiyar dama akwai su, kuma su ne waliyan. Kuma wanda suka taka wannan matsayin, kun ga ba wani abin da za mu yi illa mu soyayya tsakaninmu da su. Wa tashabbahu in lam takunu mislahu, inna tashabbuha bil kirami falahu. Ku dai ku dan kwatanta, in ba za ku zama kamar su ba. Kwatantawar ma ita ma rabauta ce, kwatantawa da waɗannan mutane masu girma. Saboda haka wallahi waliyan Allah mutane ne da suka kusaci Allah, suka taka matsayi. Saboda bayan da za a yi a ce Allah ya zame maka sam'an, ya zame maka basaran, ya zame maka rijlan, ya zame maka yadan, kuma a same ka daidai da kowa da kowa. A'a, ba haka ba ne. Dama duk wanda Allah ya kai su wannan matsayin wallahi daban su. Kuma su ne adalai a cikin al'umma, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi wannan ilmi daga kowane ƙarni adalansa ne za su karɓe shi. Saboda haka adalai ne suka ɗauko ilimi suka taho da shi. Saboda haka a gaskiya al'amarin waliyan Allah ba al'amari ne na wasa ba. Saboda haka idan mutum bai yarda da su ba, to kada ya yi gaba da su, kada ya zage su. Kuma waɗannan abubuwa da muke ta faɗa akan waliyan nan, idan mutum yana so ya karanta littattafai wanda aka rubuta, wanda malaman salaf kama Ibn Qayyim al-Jawziya ya rubuta littafinsa Madarijus Salikina. Idan mutum yana so ya ga martaba tsakanin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya je ya karanta Madarijus Salikina baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wanda ya sharhanta asalin littafin da Abu Isma'il al-Harawi yayi, Manazilis Sa'irin baina iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, cikin yadda matsayi na talaki yake daga Allah. Wani lokacin mutane idan ana magana talaki za ka ji suna ai abin ba haka ba ne kaza. To malam, abin da baka ɗanɗane shi ba za ka yi kasan shi, kuma baka karanta ma waɗannan littattafan ka ga yadda malamai suka yi magana akan wannan ba. Ko shi kansa malam Ibn Taymiyya a cikin Kitabul Ubudiyya nasa ya yi bayani akan waɗannan maratib ɗin na waliyai. To amma mutum sai ya tashi yana ta inkarin abin da bai sani ba. Kawai sai mutum ya ja aya kawai ya bigi can ya bigi can, wanda wannan kuskure ne. Ya kamata a tsaya a fahimce su. Idan ka ɗauko Madarijus Salikina, akwai maganganun da Ibn Qayyim al-Jawziya yayi wanda daidai suke tafiya da irin maganganun da Maulan Shehu Tijani yayi radiyallahu ta'ala.
To kaga idan mutum ya karyata wannan, ya karyata wancan. To amma kun san abin da ya biyo ba? Sai malamai zamani suka zauna, sai suke yin Tahzibu Madarijis Salikina, sai suke cirewa wasu maganganun da yayi ko suke masa raddi ma shi Malam Ibn Qayyim al-Jawziya, wanda shine babban almajirin Malam Ibn Taymiyyah. Duk almajiransa ba wanda ya kai shaharar kusaci da shi irin Ibn Qayyim al-Jawziya. Saboda haka shi ya rubuta waɗannan abubuwa akan talaki yadda ake samun ilmi tun daga Allah subhanahu wataala da darajojin waɗanda suke samun ilmi daga Allah. Ittaqullaha wa yu'allimukumullah, ku ji tsoron Allah, Allah ya sanar da ku. To duk waɗannan abubuwan martabobi ne. Tun kana iyyaka na'budu ka koma kuma iyyaka nasta'in, matsayi ne. Saboda haka a al'amarin waliyai lalle mu tsaya mu yi lura sosai. Idan mutum baka yarda da shi ba, to ka ƙyale shi da abin da ya sani ya fahimta. Kai kuma da baka fahimta ba, sai kai mar kyakkyawan zato. Shine akalla na abin da ake so, kyakkyawan zato, husnul zanni, amma ba kutsawa cikin abin da baka sani ba ka ce za ka yi hukunci. To yanzu ba magana aya muke ba ne, zanniyatul dilala. Yanzu aya zanniyatul dilala kawai sai ka zo, wancan malamin ya fassara ta haka, wancan ya fassara ta ba haka ba, wancan kuma ya fassara ta shi ma da irin nasa. To wanne zaka ɗauka, wanne zaka bari? Duba, kowa yana neman ya abin da Allah zai yarda da shi. Saboda haka lalle mu tsaya akan irin wannan al'amari. Idan gaba da su yana wajibtar da fushin Allah, tun daga shi nan karara a hadisi kursi Allah ya ce yaƙi ne da shi idan ana gaba da ainihin su waɗannan waliyai nasa. Amma idan ya zama cewa mutum yana son su, to kuma kaga ya saba da gaba da su, zai zama cikin yardar Allah kenan subhanahu wataala. Allah ya samu dace. Nan za mu kwana. Na'am.
La tabdila li kalimatillah, zalika huwal fawzul azim.
To yawa, la tabdila li kalimatillah, babu canjawa a cikin kalmomin Allah subhanahu wa ta'ala. Babu canjawa, la khulfa li mawa'idihi, babu canjawa da alƙawuransa. Zalikal mazkuru, wannan abin da aka ambata, huwal fawzul azim, shine wato rabo wanda yake mai girma. Allah ya samu dace.
Amin.
Samu dace. Na'am.
Na'am.
Tambayoyi.
To, assalamu alaikum.
Na'am.
Mai tambaya na farko ina tambaya menene hukuncin wanda yake yin fitsari a tsaye?
Na'am. To, hukuncin fitsari a tsaye ba laifi ba ne a shari'a. Inda ana ganin cewa wurin fitsarin ba zai ɓata jikin mutum ba. Amma hadisin da aka samu na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya je wata bola ne wurin. Bola ce wurin. Saboda haka bai tsuguna ba saboda kada wurin najasar wannan ta ɓata masa jiki. To an samu wannan hadisi. Saboda haka amma babu hani kai tsaye cewa kada a yi fitsari a tsaye, sai dai duk abin da zai zama cewa wato wasila ce ta samun wata matsala, to barinsa shine aula. Wallahu a'lam.
Na'am. Mai tambaya na gaba.
Na'am.
Ina tambaya a haihuwa ta same shi kuma ga layya ta zo. Ga hakika ga kuma layya.
Na'am.
Shi kuma ba shi da dama da zai iya haɗa yi guda biyu.
Na'am.
Wanne ne ya fi dacewa ya yi?
Sai ya aƙiƙa ɗin mana. Sai ya aƙiƙa ɗin. Da suna da layya a wajen girma ana ganin cewa layya ta fi girma, amma a wannan zamanin namu da irin mutanen da muke rayuwa a cikinsu, a tsallake sunan da za a yi masa na yanka, wadda duk abubuwa ne kuma na sunna gaba ɗayansu. To ni dai ina ga a yanayin da muke rayuwa a ciki, ya gabatar da abin da zai zama shine abin da zai fi nutsuwa a zukatansa da zuciyar uwar yaron Da yan uwa da wani abu, tunda wancan din ma ba dole ba ne, shikenan. Eh, ai ba nasi ne ya zo aka ce idan aka zo biyu ka ɗau ɗaya ba, ga wanda zaka ɗauka ba, ba ayyana ma ba ko a nasi, tunda ba ayyana ma ba, to ɗauki wannan. To Malam Hamisu ya ba da ansa, a ce ko don gudun magana. Ai shi yasa na ce saboda mu ɗauki hakika, mu ɗauki abin da yake faruwa a hakika. Idan aka tsallake ba a yi ba, to kuma shi kansa yakan iya zama bashi. Ita layya tana da lokaci, amma shi hakika tana iya zama bashi. Wato ma'aiki sallallahu alaihi wasallama aqqa an nafsihi ba'da nubuwa, an ga yayi wa kansa yanka na yankan suna bayan annabtarsa. To shine malamai suka ce ba a sami wani dalili da yasa yayi haka ba sai dan farin ciki da samuwarsa. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi farin ciki akan samuwarsa shi kansa. To shi ma hakika ana iya yin sa daga baya, ba sai a ranar sabi'ul wilada din ba. Eh, amma ita layya idan wannan kwanakin ya wuce, ta wuce. Wallahu a'lam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Salati 10 ga Annabi. Qul huwallahu kafa 10 daidai ga malam da sauran jama'a da muke zama da su a nan wanda suka shuɗe, da iyayenmu gaba ɗaya, Allah ya ji kansu. Karanta Ayatul Kursi laqad ja'akum da ilafi. Marasa lafiyan mu Allah ya ba su lafiya. An faɗa min ma a zunna akwai ɗansu da mukan yi sallah da su, su ma an ce akwai mutum biyu da aka ce man ba su da lafiya, akwai Malam Isa Gandroba da Malam Shehu Jijiyo, Allah ya ba su lafiya. Eh, mu sa su duk gaba ɗaya da marasa lafiyan mu wanda na sha faɗa muku satan mu a guda biyu suna fama da rashin lafiya gaba ɗaya, Allah ya ba su lafiya. Ɗaya tana nan haɗe da ɗaya kuma tana waje, tana Egypt. Allah ya ba su lafiya gaba ɗaya. Allah ya ba su lafiya. Ayatul Kursi laqad ja'akum da ilafi. Daga Malam Adamu dan wawo, shi kuma yana Guru, shi ma yana kwance, shi ma Allah ya ba shi lafiya. Ga Malam Ibrahim Liman, ya yi shekaru ma zan ce a cikin rashin lafiya, shi ma Allah ya ba shi lafiya. Yana asibiti? To Allah ya ba shi lafiya, Allah ya tashi kafaɗinsa. Ayatul Kursi laqad ja'akum dal ilafi gaba ɗayan su waɗanda muka ambata ɗin nan da waɗanda ma ba a ambata ba, su ma Allah ya ba su lafiya. Alam nashraha da iza ja'a ga bukatunmu na alkhairi, da waɗanda suke neman addu'a a wurin, da waɗanda suke hidima wajen gudanar da karatun nan, da wanda yake ɗaukan karatun nan a kafofin watsa labarai, da wanda yake kawo ruwa kullum domin a yi amfani da shi a wannan wuri. Gaba ɗaya Allah ya saka wa kowa da alkhairi, kowa Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi, Allah kuma ya kiyaye mu da kiyayewarsa. Alam nashraha da iza ja'a. Nuhu ai ya shiga cikin addu'ar mu ta waɗanda suka shuɗe wanda muke zama da su a nan gaba ɗaya. To Allah sarki, to Allah sarki, wani ya kai abin asafi ga iyalan Malam Nuhu wanda bare da shi muka zauna a wurin nan kafin bana, kuma Allah ya karɓe shi. To shine wani ya tuno shi ya kai abin asafi gidansa. Allah shi ma ya saka masa da alkhairi, ya biya bukatunsa. Lam nashrah da iza ja'a. Karanta Falaki da Nasi, Allah ya kiyaye mu daga dukkan sharri wanda muka sani da wanda ba mu sani ba.
Fatiha da salatul Fatih. صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، تقضي لنا بها جميع الحاجات، تطهرنا بها من جميع السيئات، ترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، تبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. يا رب بالذات وبالصفات، كلنا في سائر الحالات. ثبت قلوبنا على الإيمان، ولتهدنا لعمل الإحسان، وانظر إلينا وانصر لنا الدين، أد حقوقنا وأد الدين، وهب لنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشاركة، وجاز عني كل من قد أحسن إلي من رب أحسن المصطفى الشفيع يوم المحشر، خير الورى من قد بالكوثر، عليه صلى ربنا وسلم، وفاض بالخير لنا وعمم، وفاض بالخير لنا وعمم، وفاض بالخير لنا وعمم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. نعم، أوكي، إن شاء الله، إن شاء الله.